Ne irin wannan aikin ne ba aiki na ba ne. Ni abin da na saba Malam Sani da shi shine in yi addu'a idan matsala ta faru irin wannan.
Malam Dibo ka ja, ko ni da kan ganin wallahi ba jahili nake ba, don kwasan Qur'ani irina wallahi duniya ga uban kowa ba shi tsoro.
To alhamdulillah, faɗuwa ta zo daidai da zama. Tunda Allah ya sa kana da ilimi, kamata yi kai aiki da shi. Kai aiki da irin koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai aiki da irin ta'adar Annabi wajen haƙuri da yafiya. Akwai hadisi da na Aisha alaihi salam, mai ɗakin Annabi, ta ce Annabi tun da yake bai taɓa tsayawa da kansa ya ce bari ya ɗauko kansa fansa akan abin da aka yi masa ba.
To amma mallam.
To ƙarasa?
Ƙarasa, ƙarasa.
Ta ce bai taɓa tsayawa zai ɗago kansa fansa bisa abin da aka yi masa ba, komai muninsa, sai dai idan ka keta alfarmar Allah, nan ne ba zai bari ba. Sannan ta ce akan dukkanin sha'aninsa ya afu wa ya gafiru wa ya sufau, haƙuri yake yi, ya yi gafara, ya yi yafiya. Tun da kana da karatu, Malam Sani, ai irin wannan ta'ada ta Annabi kamata ka ɗauka.
Mallam, ni fa abin gana haɗa ma ba bisa jahilci na kai ba. Wajen wa'azi ni jiya an ce duk abin da an kai ma na mugunta, to kai ma ka rama shi gwargwadon iko. Ko ba hakan nan na ba? To kaga shi addini ya ba mu dama in an cuta mana mu ma mu rama cutar da an kai mana ko?
Haka ne. To amma ya saba irin fahimtar da kai Malam Sani kake da ita, da kuma irin fahimtar da ragowar mutane suke wa wannan aya ta Alƙur'ani. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa, idan an yi maka abu karama gwargwadon abin da aka yi maka.
Ni dai tunda baka iya min lalura ga, to don Allah mu hankuri sai an jima.
Yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Garwashi.
Wallahi mama, na yi mamaki. Wai babu sabuwar yau ne ta juyawa baya, ta watsa min ƙasa a ido. Wai babu ta amince mudan ya auri Zubaida, waccan 'yar iskar yarinyar, 'yar TikTok.
Wannan dalilin ne yasa ni kira Zabiba, na ce ta zo mu zo nan. Ta ji halin da kike ciki. Kuma ta gaya min cewa babu matsala, tana da malami wanda yake aiki kaifiyar kamar yankan wuka.
Kwarai ku Anta Aimana. Ba za mu ci gaba da zama a haka ba ci gaba ba. Kuma ku ci gaba da hulɗa da malamanku? Mu har a nuna iskanci da rashin mutunci? Mu a cikinmu akwai wacce aka taɓa yau kishiya ta je ta shekara ma a gida balantana?
Shi na gani.
Ai ba zai yiwu ba.
Don haka na ce mu zo. Saboda haka yanzu tashi ki ɗauko mayafinki. An ce da zafi zafi ake buga ƙarfi. Mu je mu Ko gyalen.
Shikenan mama. Baran ɗau.
Zainabu, anya ba wani abu kika yi wa Hajiya ba? Ki gaya min gaskiya. Kar ki ja mana masifa. Kin ga matan nan ita take ba mu abinci da abubuwan more rayuwa. In ta kore ki mun shiga uku.
Wallahi inna ban mata laifin komai ba, haka kawai ta ce min kar na ƙara zuwa.
Je ki zauna. In na samu lokaci zan je in same ta. Ko kuma ma, Zainabu, zo ki taya ni surfa masarar nan. Wallahi na gaji.
Asabe, har yanzu mamaki malam bai sake ni ba. A ce mu kwana da kai a cikin gidan nan ba mu ci komai ba. Kana da kuɗi naira ɗaya ɗaya har miliyan 1 da ɗoriya, a ce ka kasa ba mu ₦1,000 da za mu ci abinci. Wannan abu da mamaki.
Wallahi kuwan Karima, ni kaina ko abin yana bani mamaki, amma musamman akan Atika. Na gaya masa magana yin banza ya ƙyale ni ya share ni.
Iye.
To.
Wannan abu ya yi. Tunda Masha Allah tabarakar rama.
Nan
Kai